Biyu a wannan fasali na biyar shine alfisku, fasikanci. Dama abubuwa ne guda a wannan fasali na biyar, bayanin haƙiƙanin kowane daga cikin jahilci da fasikanci da ɓata da ridda. Kaji abu uku. To yanzu mun ji abu na farko, aljahiliyatu. To yanzu kuma saniyan, ga abu na biyu, ga gaba ta biyu a wannan fasali na biyar shine alfisku, fasikanci. Mala ya ce alfisku lughatan alkhuruj. Abinda ake nufi da fasikanci a larabce shine alkhuruju, fita. A larabce, ba gefen shari'a ba, in an ce alfisku to ana nufin alkhuruju, fita, ko ka ce ficewa, duk abu guda ne. Wal muradu bihi shar'an, abinda ake nufi da fasikanci a shari'ance, al-khuruju an ta'atillah, ficewa daga yi Allah da'a, fita daga yi Allah da'a. Tun yanzu yana saba ma Allah ka'in da na'i, to shi ake nufi da fasikanci a shari'a. Wa huwa yashmulu al-khuruj al-kulliyya. Wannan kuma fasikanci ya ƙunshi wato fita gaba ɗaya, ma'ana ficewa daga yi ma Allah da'a ko daga da'a wa Allah, to ya ƙunshi ficewa ta gaba ɗaya, bari yi ma Allah da'a gaba ɗaya. Fa yuqalu lil kafir fasiq, don haka ana ce ma kafiri fasik. Don me? Kaga shi ya fice daga yi ma Allah da'a gaba ɗaya, kwata kwata bai wa Allah da'a, 100% bai wa Allah da'a. Duk wanda yake kafiri ne, kaga ba magana yi ma Allah da'a gare shi. Mun gane abin sosai. Sai ya ce wal khurujul juz'i, akwai kuma fasikanci na ɓangare, akwai fasikancin ɓangaranci, wato fasikancin da yake ba kamar mai ba ne. Sai malai ce fa yuqalu lil mu'mini al murtakabi, abin al murtakibi lil kabirati min al kaba'ir dhunubi fasiq. Don haka ana ce ma mumini wanda ke aikata babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai fasiki. Wane irin fasikanci? Fasikanci wanda yake wani irin juzi. Fasikanci ne wanda yake na ɓangaranci, ba fasikanci gaba mai ba gaba ɗaya fasikanci. To kaji da yake. Akwai abin nan fasikanci gamamme, akwai fasikanci na ɓangaranci. Gamammen fasikanci shine kafirci. Fasikancin ɓangaranci shine a samu ga mutum mumini amma yana aikata wasu manya-manyan zunubai daga cikin manyan zunubai, ko yana aikata wani babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, to za a kira shi fasiki, amma ba cikakken fasiki ba 100%. Allah madaukakin sarki ya tsare. Wannan shine ma'anar fasikanci a shari'ance. Kaga mu ma abin da muke kira, abin da muke taƙaice fasikanci gare shi a yaren mu na Hausa, kaga shi ma akwai na gasu. Don a Hausa an ce mutum fasiki, ana nufin mai neman mata, ko mai neman maza ɗan uwan shi, ko mace mai neman maza, ko mace da ke neman mata ɗan uwanta. Da an ce ai wani fasiki ne, abinda hankalin mutane ke fara zuwa a Hausa ana nufin neman me yake yi, neman mata yake yi. To wannan wani ɓangare ne yadda abinda muke amfani da shi a Hausa. Amma a shari'a da an ce fasikanci ana nufin me? Sabon Allah, ficewa daga yin Allah a shari'a ce. To shi ne ma da ya gaya mana akwai ficewa ga yin Allah da'a ta gaba ɗaya 100%, kafirci ke. Akwai kuma ficewa ga yin Allah da'a na wani ɓangare, shi ne aikata wani babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai. Malam ya ce fal fisqu isman, fasikanci kashi biyu ne. Ficewa ga yi ma Allah da'a, bari yi ma Allah da'a kashi biyu ne. Malam ya ce fiskun yanqilu anil millah, akwai fasikancin da ke fitar da mutum daga addinin musulunci, wa huwa al-kufr, wannan shine kafirci.
Fa yusamma al-kafiru fasiqan, don haka ana ce ma kafiri fasiki. Faqad zakara Allah Iblisa faqala fa fasaqa an amri rabbi, al-Kahf. Mala ya ce ai Allah madaukakin sarki ya ambaci Iblis, ya kira Iblis, faqala, kuma sai ya ce fa fasaqa an amri rabbi, sai ya fice daga umarnin Ubangiji shi, ma'ana sai ya ƙi da'awa umarnin da Ubangiji shi ya yi, ya ƙi da'a ga umarnin da Ubangiji ne ya yi mai. Kaga saboda ya ƙi ma Allah madaukakin sarki da'a, kuma da'a rashin yin da'a, cikakken rashin yin da'a, ya fice ga yi ma Allah da'a 100%, sai Allah ya kira shi ne, ya kira wannan ficewa ta Iblisu fasikanci. Wa kadhalika al-fisqu minhu kufran, to haka abin yake, fasikancin nan da shi Iblis, to shi kafirci, don shi ya fice ne ga yi ma Allah da'a gaba ɗaya, ya kafirce ma. Aya ta 50 daidai a suratul Kahf. Wa qala ta'ala, wa qala Allah ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar, as-Sajda. Amma waɗanda suka yi fasikanci, makomarsu, matabbatarsu annahu wuta ita ce makomartarsu, ita ce matabbatarsu. Ka gani, malam ya ce yuridul kufar, Allah yana nufin kafirai. Nan aya ta 20 daidai a suratul Sajda da ya ce wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum nar, abin da ake nufi da allazina fasaqu a wannan aya shine allazina kafaru, wanda suka kafirce, wanda suka kafirce ma Allah madaukakin sarki. Kaga dai malam yana son yana kawo mana dalilai da ke nuna cewa eh, lalle fasikanci kashi biyu yake. Akwai wanda yake kafirci ne, shi ne abin nan, shi ne ficewa ga yawan Allah da'a gaba ɗaya, akwai wanda ba haka. Malam ya ce maka dalla ala zalika qawluhu ta'ala, abin nan, faɗar Allah madaukakin sarki ya yi nuni akan wannan ne, cewa Allah yana nufin kafirai. Wace faɗar shi ta yi nuni akan cewa kafirai ake nufi a wannan aya ta 20 a suratul Sajada shi ne in ka ɗauko farkon ayar da Allah ya ce abin nan kullama, abin nan, in ka tafi a ƙarshen ayar da Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Mala ya ce kullu, Allah madaukin sarki ce kullama aradu an yakhruju minha, duk sanda suka so su fice, su fita daga wutar ta jahannama, to u'idu fiha, sai a mayar da su cikin ta. Bayan an mayar da su cikin ta, wakila lahum, kuma sai a ce musu zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadzibun, ku ɗanɗani azabar wuta wanda kuka kasance kuna karyatawa a can rayuwar ta duniya. Kaga wannan ƙarshen wannan aya ɗin shi ke nuna maka lalle farkon da aka ce wa amman ladina fafas abin nan fasaku fa ma'awahum nar. Malam ya ce wasu biya murtakibul kabirati min almuslimin fasiqan, kuma an kira mai aikata babban zunubi daga cikin musulmai fasiki, amma kuma walam yukhrijhu fisquhu min al-islam, fasikancin shi bai fitar da shi daga musulunci ba. Don me? Dan fasikancin shi ba gamammen fasikanci ba ne, ba fasikanci ba ne 100%. Malam ya ce kala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, yana son ya kawo mana dalili game da yadda ake ce ma kafiri fasiki, haka ana ce ma mumini mai aikata babban zunubi shi ma fasiki. Illa wancan babban fasikanci, shi kuma wannan ƙaramin mai ƙaramin fasikanci, ko ka ce wancan gamammen fasikanci, ko ka ce wannan keɓantaccen fasikanci. Allah ya ce والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. النور. Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yarmuna al-muhsanat, waɗanda ke jifa kamammin mata da zina.
Katangaggen mata da zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidannu huɗu ba akan cewa wance din tana yin zina. Sai Allah ce fajlidu 80 jalda, ku yi musu bulallai 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku sake karɓar shaidar su har abada. Sai Allah ce wa ulaika humul fasiqun, irin waɗannan fasikai. Kaga ai yi ma wata ƙazafin zina ko yi ma wani ƙazafin zina ba kafirci ba, zunubi ne babba. Amma sai Allah ya kira yi ma mata kamammi katangaggi ƙazafin zina, ya kira shi fasikanci. Ba ga mata ɗaya ba, haka maza. Ko namiji ɗan uwanka kai ma ƙazafin zina ko ƙazafin liwaɗi, to abin da kai fasikanci, baka kawo shi ba. Gwali gwali a musulunci shine a babu lallai 80. Gehen duwayo ka na dama 40, gehen duwayo ka na hagu 40, 80 ke haka ke. Allah madaukin sarki ya tsare. To kaga sai Allah ya kira su fasikai. Nan an keɓanci mata da ambato saboda wannan na cikin jerin gwanan ayoyin da Allah ya wanke Aisha game da jifar da sarkin shugaban munafikan zamanin manzon Allah ya yi mata. To dan shi aka amfani da lamirin mata. Kaji abin da yasa, saboda Aisha ce aka saukar da ayoyi wajen 10 don a wanke ta cewa ba magana mazinaciya ba. Ita ran da take ma ko ta yi tunanin ta yi zina ba ta taɓa yi. Kuma mumina ce. To kowa ya shiga, duk sauran mata kamammi na gari waɗanda ba su zina sun shiga. Haka nan ma mazaje na gari waɗanda ba su zina sun shiga a nan. Wanda ya yi wani kasafin zina ko liwaɗi ko ya yi wata kasafin maɗigo ko zina, shi ma haka za a yi shi. Sai in ya kawo shi da duba huɗu, shi kenan ya fita, ba wani abu. Allah ya tsare. Wa qala ta'ala, kuma madaukin sarki ya ce har wa yau, abin da ke nuna mana ne ana kiran mumini mai aikata manyan zunubai fasiki. Faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Al-Baqara. Allah madaukin sarki a farkon ayar ya faɗa cewa alhajju ashhur ma'lumat, ana yin aikin hajji ne cikin wasu watanni sanannu. Watanni ne guda uku: watan sallah, azumi, Shawwal kenan, sai ne Zulqa'ada ko sai ne Zulhijja. Haka su ana niyya da aikin hajji cikin waɗannan watanni guda uku. Shi Zulhijja ana yi ne cikin kwanaki 10, ko kace farko shi cikin kwanaki 10 na farkon shi. Don haka daga watan sallah mutum na iya niyya da aikin hajji kuma ya zama cikin harami har sai sadda watan karamar sallah. Kana niyya da aikin hajji har sai sadda aka shiga watan babbar sallah, an kare aikin hajji cikin kwanaki 10 ƙarshe sannan. To su ne bayan maɗaukin sarki ya faɗa sai ya ce to faman farada fihin al-hajj, duk wanda ya yi niyya da aikin hajji a cikin waɗannan watanni guda biyu da shi watan aikin hajji ɗin kwanaki 10 farkon shi, to fala rafatha, babu rafasu cikin su, ba a yi rafasu. Ma'ana ba magana mutum ya zo yana kwanciya da iyalin shi. Sannan kuma wala fusuq, babu sabon Allah cikin mutum ya kama shi. Wala jidala fil hajj, ba a jidali kuma mutum yana da harami, yana ɗauke da niyya, yana cikin aikin hajji, ba a jidali. Allah ya sauka. Makaga wasu Allah sai haraba su. Alhaji cikin harami ana ta ganin sai an riƙe mutum. Haba Alhaji ya koyi. Saboda kai mutum da sa da ake ya tara kuɗin zuwa aikin hajji amma bai san yadda aka yi. Wanda za ka bincika ma wani karama ce, ‘yan leda ce wanda wani ɗari sa ciki da wani ɗan kek da wani ɗan burodi. Kai ne mayafi ne zai faɗi a kan maɗauri dan ne sai an riƙe shi. Allah madaukakin sarki ya tsare. To wannan kenan, mun ji malam ya gaya muna Kashe-kashen fasikanci guda biyu. Ya kasu nau'i biyu, akwai babban fasikanci, akwai ƙarami. Babban fasikanci shine kafirci. Ƙaramin abin nan fasikanci shine sabon Allah da manya-manyan zunubai, to shine ƙaramin fasikanci a shari'ance kenan. Mu kuma a Hausa da an ce ai wannan nan fasiki ne, ana nufin neman mata yake ne, ko neman maza yake ne, ko neman maza ta kai, ko neman mata take yan uwanta. Balma abin ya fi gaskata, kalmar fasikanci a Hausa ta fi gaskata ga mai neman mata ne, ko mu ce ta fi shahara ga mai neman mata ne. To a shari'ance ba mai shan giya ana ce fasiki, mai sata ɓarawo ana ce fasiki, fashi da makamin fasiki, mai kaza fasiki, mai giba, mai annabiwanci, mai karya, duka. Cin amana, azzalimi ana ce fasiki. Wanda baya sallah cikin lokaci, sai lokacin sallah ya fita sannan yayi ranko da baya, ana kiran da fasiki. Mai saba ma iyaye ne ga haƙoƙansu ana ce mai fasiki. Matar da ke saba ma mijinta ga haƙoƙa ne ana kiran ta fasiki. Mijin da ke laƙume haƙƙin matan shi kuma da gangan ana kiran mai fasiki, haka zuwa a shari'a ce. Allah madaukin sarki ya tsare. Bala ya ce, wa qala ulama fi tafsir al-fusuqi huna huwa al-ma'asi. Malaman musulunci sun ce game da bayanin fasikanci huna a nan, ina wannan aya ta 197 a suratul Hajj, huwa al-ma'asi, shine sabon Allah. Da Allah ya ce fa man farada fihinna al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To wala fusuqa a wannan aya ta 197 a suratul Hajj, malamai a tafsirin Qur'ani, malaman Qur'ani sun ce fasikancin da ake nufi a nan shine al-ma'asi, sabon Allah. Kame kanka da saba ma Allah fiye da yadda kake kama kanka da sabon Allah lokacin da kai aiki, kai niyya da aikin haji. Kame kanka daga sabon Allah fiye da yadda kake kama kanka daga sabon Allah lokacin da baka aikin haji. Kamar yadda ake son kuma ka kame kanka daga sabon Allah fiye da yadda kake kame kanka a sauran watanni banda watannin nan guda huɗu masu alfarma. Kaga yanzu muna cikin guda daga cikin su, al-Muharram. Yana daga cikin watanni huɗu masu alfarma wanda sabon Allah cikin su ya fi muni sama da kowane wata. Kamar yadda aikin alkhairi kuma a cikin su yana da matsayi fiye da kowane wata. Allah madaukakin sarki ya dace da abin nan. Ƙarfe da mun kai lokaci, to alhamdulillah. To za mu dasa aya, mun zo jibi sai mu tashi sauran abubuwa guda biyu suke rage muna, bata da kuma ridda, sai ya zan babu mu na biyar ya kare. Jibi za mu ji magana kuma dangane da bata, sannan mu ji magana kuma dangane da ridda daga musulunci da hukunce-hukuncen ridda. In mutum ya yi ridda, yaya zai kasance, ya za a yi shi? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la